Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirya da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samu mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka shirya da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, Allah ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Akwai abin da ya kamata mutane su sani dangane da wannan taro da Yahaya Dan Masussuka ya shirya a nan jihar Kano, wanda ya sanya wa taron cewa Yawmur Rasul. Sun shirya taron ne da nufin za su haɗa 1 million march na mutane al'ummar musulmai da za su haɗu su nuna wa duniya cewa suna da haɗin kai tsakaninsu. Duk da cewa 'yan ɗariku sun amsa wannan goron gayyata, ɗarikun Tijjaniya da Ƙadiriya da kuma ɓangaren Shi'a, da sun amsa wannan kira. Amma kuma ku gane cewa ba fikiransu ba ne, ba su ne suka gayyato ɗan Masussuka a zo a yi wannan taro ba. Ba Shi'a ko Tijjaniya ko Ƙadiriya suka tallata wa ɗan Masussuka wannan taro ba, shi ne tallata musu. Kowa sani cewa da'awar ɗan Masussuka a farko ya ɗauko wani salo ne na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka, tare da jefa ƙalubale zuwa ga dukkan waɗannan ɓangarori, musamman ɓangaren Ahlus sunna. Daga nan kuma sai ya haɗu da Tijjaniya, Ƙadiriya da Shi'a. Har ma a wani bidiyon sa za ku je na cewa ina aka kashe Husaini, ina aka yi, ina ayai, ina kaza, ina kaza. A wasu bidiyo na shi da kuka ji an yaɗa su a wannan lokaci, yana cewa Tijjani mushe ne ya mutu, Ibrahim Inyas mushe ne ya mutu. Wannan shine asalin da'awarsa, akan wannan ya gina da'awarsa. To me yasa ya samu sauyi a cikin da'awarsa? Abin da yasa ya samu sauyi a cikin da'awarsa ba wai Qur'ani ne ya canza shi ba. Kar ka ce da yana kan Qur'ani, to yanzu an canza Qur'anin ya dawo ya bi abin da Qur'ani ya zo da shi sabo. Da Qur'ani ya zo da wani abu, to yanzu kuma Qur'ani ya sauya, ya canza wannan abin ya kawo wani abu. Kar ka yi wannan tunanin. Kawai sauyin da aka samu daga fikiransa ne, daga tunaninsa, ba Qur'ani ne canza shi ba. Domin tun da a can din ma ba wai yana bin karantarwar Qur'anin bane, ya dai fake da Qur'anin ne dan ya yaƙi musulunci. Abin da yasa ya fara wannan sauya tunani shine ya yi tunanin wannan suna da aka kala musu, ko wannan suna da ake kiransu da shi ɗan tatsi ne, ‘yan Kala Kato, sunan yana ɓata masa rai sosai, kuma ana alakanta shi da Mai Tatsi ne. To wannan ɗin yana bakanta masa sosai, kuma ana kallon sa a matsayin wanda yake yaƙi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka sai ga cewa bakin jinin yayi yawa, bakin jinin yayi yawa, ba zai taɓa samun karɓuwa ba a tsakanin mutane. To su ko waɗanda suka ɗora shi akan wannan tafiya, abin da suke buƙata su gani shine su ga mutane, su ga mutane suna tare da kai, su baka kwangilan kuma su ga cewa ana samun nasara a cikin kwangilar da suka baka. Don haka sai ga cewa in dai za a ci gaba da raba musu Kala Kato Mai Tatsi ne, to ba zai taɓa samun mutane ba. Don wannan suna, suna ne da ya janyo musu baƙin jini, suna ne da ya janyo musu ci baya da rashin karɓuwar da'awarsu a tsakanin mutane. Da haka to yanzu ya za a yi? Sai fara tunanin ya za a iya janyo tunanin 'yan Tijjaniya, 'yan Shi'a da sauransu su haɗu akan wata tafiya da za su yaƙi hadisin, su yaƙi Ahlus sunna, wanda shi kansa ya sani ba wanda suke riko da addini na gaskiya sai Ahlus sunna. Da haka suka gagare shi shurewa, suka gagare shi turewa, suka gagare shi, sai dai bige da zagi da cin mutunci da sauransu. Da haka tunda ya fahimci haka, to sai ya bar ta su Tijjaniya, ya bar ta su Kadiriya, ta Shi'a, sai fara tunani ya za a yi ma ya janyo su a jiki. To ba zai nasara ba wajen janyo su a jiki, dole sai ya fito ya canza da'awarsa, ya shelanta mutane cewa an samu sauyi fa a da'awarsa. To shine sanarwar da ya fitar da ita, wato a 'yan kwanakin baya da suka shuɗe, cewa shi fa hadisai fa baya ƙaryata su, ya yarda da hadisai. Kawai hadisan da yake ƙaryata su sai lissafo wasu nau'ikan hadisai ya ce su ne bai yarda da su ba. To kaga ai duk musulmi in ya ji ka faɗi wannan zai ce wannan ai mai kishin annabi ne, tunda yana yaƙi da hadisan da suka ci mutuncin manzo Allah, ai wannan mai kishin annabi ne. Tunda yana yaƙi da hadisan da suka saba wa Alƙur'ani, wannan ai mai kishin Alƙur'ani ne. Tunda yana yaƙi da hadisan da suka karanta da ta'addanci, wannan ai mai son zaman lafiya ne. To da ya buɗe wannan ƙofa sai 'yan ɗariƙo suka fara sakin jiki da shi. To sai ya zamanto a daidai wannan gabar aka yi kes ɗin Malam Lawan, Allah ya ƙara masa lafiya ya ƙara kiyaye shi da sauran malaman sunna baki ɗaya. Sai wannan kes ɗin ta taso, sai ga ai daidai gaba ce da zai yi amfani da wannan gabar don ya cimma wannan manufar tashi. Manufar tashi ko ita ce a yi wannan taro a ga dandazon mutane sama da miliyan, a ga dandazon mutane a haska duniya ta gani. Kuma ya tabbatar cewa a wajen wannan taro zai fi kowa taratsi, a cikin wannan taro zai fi kowa kasancewa kanwa uwar gami, don dukkaninsu waɗanda za su halarci taron ba wani mai baki irin nashi. Shine zai yi amfani da taron ya kururu ta tafiyarsa, ya yi suka iya suka, ya yi sukuwa akan Ahlus sunna. To idan aka gama taron sai ya tattara rahoto da bayanai na taron, sai ya aika wa al'ummar da suka bashi wannan kwangila.
Su kuma a lokacin za su yaba masa, za su ƙara masa ƙaimi da ƙara ƙarfi kan cewa lallai ya ci gaba da aikinsa, aikinsa yana kyau. Zai nuna musu cewa wannan taro dukkaninsu fa magoya bayansa ne. Malaman da suka zo wajen, zai nuna wa duniya cewa malaman nan su ma sun dawo kan tafiyarsa. Zai nuna wa duniya cewa al'ummar da suke wajen al'umma ce da suka dawo kan da'awarsa, suka dawo kan tafiyarsa. Don haka al'ummar da suke mara masa baya daga ƙasashen waje, to za su ƙara masa ƙaimi, su ƙara masa kuɗi, su ƙara masa bunƙasa, su ƙara masa taimako da agaji akan cewa ya ci gaba da aikin da yake yi. To kaga a daidai lokacin su kuma 'yan Tijjaniya sun wato sun amsa wannan gayyata ne da nufin su bakanta wa Ahlus Sunna. Amma asali ya haɗa masu suka wanda ya fi dacewa ya je ya haɗa kai da su da tafiyar da gaske yake yi, ai ya san akwai ire-iren su 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsi ne masu ƙaryata hadisi, suna nan a nan cikin jihar Kano, suna nan a wasu wuraren da dama, su ma tafiyar su iri ɗaya. To amma abin da ya fahimta shine su ba su da yawa, ba za su tara masa jama'ar da yake buƙata ba da har zai nuna wa duniya ko ya nuna waɗanda suka bashi wannan kwangila. Da haka ba su da yawa, sai kawar da kai gabarinsu. To amma yanzu Tijjaniya ya san suna da yawa a jihar Kano, ya san Shi'a suna da ɗan yawa a wasu wurare a nan jihar Kano, da haka za su amsa wannan gayyata su zo. Kuma in aka zo taron, shi zai fi kowa kasancewa kanwa uwar gami da shiga da fita da motarsa, da irin convoy convoy na motoci da za a nuna, da irin yadda za a yi ta ɗaukansu a hoto, da irin yadda za a yi ta nuna cewa gashi yana jawabi, da irin yadda zai yi kakkausan suka ga Ahlus Sunna. To sai ya tura cewa ai ga nasarar da ya samu. To daga nan kuma sai a ƙara masa ƙaifi, a ƙara masa ƙaimi, a ƙara ƙarfafa shi akan da'awarsa. To daga lokacin da ya riga da ya yi wa 'yan Shi'a tsirara, ya yi wa 'yan Tijjaniya tsirara, ba za su zo kuma su ƙara wato kushe shi ba. To amma abin da mutane wato mutane ba sa ganewa shine mu da muke kan tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato waɗanda muka yarda da Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wannan taro baya razana mu kwata kwata, baya razana mu. Saboda abin da muka yarda shine Allah yana taimakon gaskiya ne da ƙarfin hujja da tabati da tabbatuwa akan gaskiya, ba yana taimakon gaskiya ne don kasancewar ma'abota gaskiya suna da yawa ba. Saboda mu mun yarda cewa a tarihi kakaf duk yaƙi da annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, wala ya samu nasara ne ba da yawa ba, ya samu nasara ne daga wajen Allah, kuma ya samu nasara ne saboda tabatinta, wato sabatin sa da tabbatuwarsa akan gaskiya. Da wannan Ubangiji subhanahu wataala ya bashi taimako. Ka kalli yaƙin Badar, manzon Allah ya fito yaƙin Badar ne da mutum 300 da ɗoriya, yayin da mushrikai kuma suka ninka shi har gida uku, suka ninka shi har sau uku a filin yaƙi, amma kuma Ubangiji ya taimake shi. Lokacin da aka zo yaƙin Hunain, sai suka ga cewa suna da yawa, kuma za su fuskanci mutanen da suka fi su yawa, su musulmai sun fi su yawa, haka suke tunani. Sai suke tunanin cewa in dai yawa ke sa a yi nasara, to ba za a yi nasara ba kanmu. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya canza musu tunani, sai Allah ya sa a wajen yaƙin aka ba su kashi, suka juya baya da gudu. Allah ya ce a'a, abin da ya sa aka yi muku wannan shine kun yi alfahari da yawa. Don haka Allah yana taimakon gaskiya ne da ƙarfin hujja, ba yana taimakon gaskiya ne da yawa ba. Allah ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, wato nawa ne runduna yar kaɗan ta yi galaba akan runduna mai yawa. Su kuma yan ɗari ko abin da ba sa ganewa shine kullum tunaninsu shine ya aka yi Ahlus Sunna suke samun nasara a nan jihar Kano, ba ma jihar Kano ba ma da ragowar jihohin Najeriya. Yanzu in ka tafi da ga Ahlus Sunna sun yi ƙarfi a ɓangarori da yawa. Ɓangaren tattalin arziki, in ka tafi Singa, ka tafi Kwari, ka tafi Sabon Gari, ka tafi Ƙofar Wambai, manya-manyan kasuwannin jihar Kano, za ga cewa yawanci Ahlus Sunna sun yi ƙarfi a nan. Don haka ma za ka samu manya-manyan masallatan Ahlus Sunna da suke jagoranci a manya-manyan waɗannan kasuwanni. Yawanci za ga kasuwannin Ahlus Sunna ne suke jagorantar al'amuran addini na kasuwa, kama daga limanci da sauransu. Kuma suka ga Ahlus Sunna su ne suke da yawan masallatai na Juma'a a cikin gari da wajen gari. Kuma suka ga Ahlus Sunna su ne suke da majalisai masu ƙarfin gaske na tafsiri, na littattafai, na tarihi. Ahlus Sunna su ne suke da wannan majalisan, yayin da su kuma ba su da wannan ƙarfin, sun shagaltu da bukukuwa, sun shagaltu da kaɗe-kaɗe da raye-raye da tsalle-tsalle, a daidai lokacin da Ahlus Sunna kuma sun baiwa karantarwa muhimmanci a rayuwarsu. Da wannan suka yi nasara, Allah ya karfafe su. Da wannan ɗin sai bakanta musu, sai bakanta musu. Kullum bakin cikin su ya aka yi Ahlus Sunna suke gaba. Kuma suna ganin yadda malaman su suke halaka, malaman su su mutu, sai kaga sun mutu karatu ya mutu, sai kaga malami ya mutu gida ya mutu, sai kaga malami ya mutu majalisinsa ya mutu. Amma Ahlus Sunna babu wani malami da ya mutu majalisinsa ya mutu, babu wani malami da ya mutu karatunsa ya mutu, babu wani malami da ya mutu almajiransa suka fashe. A kullum kuma ƙara ƙarfi ake, saboda me? Muna samun taimako ne da nasara saboda roƙonmu da gaskiya. Mun karanta cewa Waɗanda suka yaƙi da sunna, suke yaƙi da sunna, su ne almustashirikun. Wannan na 'yan zamani kenan, su ne almustashirikun. Almustashirikun su ne 'yan ciranin addini wanda suka shiga kai da fata, ka'in da na'in wajen bincike akan addinin musulunci don su kawo wa addinin musuluncin matsala. Babu dare babu rana suka yi amfani da dukiya da mulki da mukami da dukkan wata dama da Allah ya ba su wajen su ga cewa sun ruguje addinin musulunci. Kuma ƙofa da suke bi ta farko shine kofan hadisi. Duk wani wanda ka sani wanda yake da'awar Qur'aniya, wanda yake da'awar tatsine a duniya, za ga babu wata ƙofa da suke saurin shigarta irin ƙofar hadisi. Dama in aka rushe hadisi, to kuma wani malami ne zai zamanto mai kima a idanun mutum? In aka rushe maka hadisi, babu wani malami da zai rage kuma yana da kima a idanunka. Yanzu mutum zai faɗa da hadisan manzo Allah ne kuma ya zo yana girmama Maliku? Mutum zai faɗa da hadisan manzo Allah ne kai tunanin zai zo ya girmama Imam Shafi'i, zai zo ya girmama Imam Ahmad, zai zo ya girmama sauran tabi'ai da sahabbai, zai girmama ragowar mutanen kirki? Me kenan aka yi? Don haka kofan farko da suke kwankwasawa wato shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka sha mamaki in aka ce maka yanzu a Isra'ila, Isra'ila wannan ƙasar kafirai, daula mafi girma ko in ce ƙasa mafi girma ko al'umma mafi hatsari ga al'ummar musulmai su ne ƙasar Isra'ila. Suna da jami'a da suke karantar da ɓangaren ilimin addinin musulunci, amma fa ba fa suna karantar da aƙidojin musulunci da ɗabi'un musulunci ba, a'a, suna karantar da hanyoyi da dabaru da za ka bi wajen ruguje addinin musulunci. Wannan shine manufarsu. Da haka mu haɗa masussuka san baya damu mu, kawai abin tausayi shine al'ummar da yake halakar da su. Kuma ya bayyana a daidai lokacin da mutane suka yi nesa da karatu, ya bayyana a daidai lokacin da mutane suka shagaltu da neman kuɗi ba ruwansu da karatu, kuma lokacin social media haka yi tasiri a kwakwalen wasu mutane. Amma mu abin da muka yi imani shine babu wani mutumin da zai kada ƙararrawa da sunan addini sai ya samu mabiya. Wannan tun a wancan zamani, tun zamani aru-aru da suka shuɗe, babu wani mutumin da ya bayyana ya kada ƙararrawa da sunan adawa da musulunci sai da ya samu mabiya, ko da rigar musulunci ko ba da rigar musulunci ba, babu, wallahi sai ya samu mabiya. Yanzu ka ɗauki ƙaramin misali, kowa ya ga irin kafirci da rashin kunya da fitsara da wani yaro a nan jihar nan wato karamar hukumar Rogo a nan jihar Kano, Anisi. Kowa ya ga irin fitsara da rashin mutunci da maganganu da yake na rashin kunya ga shari'ar Allah, amma tare da haka yana da yan gani kashe ni masoyansa waɗanda za su iya ba da rayuwarsu a kan shi. Ɗauko ɗan anti, ka duba yadda ya fito yake da'awar allantaka, Shehu Ibrahim Inyass Allah ne, bayi Allah ne. Ka duba wannan da'awar tashi, mummunar da'awa, amma kuma tare da haka yana da mabiya waɗanda suke yan gani kashe nansa, wanda in ya ce yanzu nan su yi kace-kace da namanka, za su yi kace-kace da namanka, doka ce za ta sa su ki. Babu wani mutumin da zai bayyana a zamani, a kowane zamani, ya fito da nufin adawa da musulunci, wallahi sai ya samu magoya baya. Na haka ganin cewa masussuka yana samun magoya baya, wannan kada ya tayar muku da hankali. An yi lokacin da ire-iren masussuka su ne suke riƙe da al'umma, su ne suke riƙe da shugabanci, su ne suke riƙe da lalitan gwamnati, su ne suke riƙe da dukkan wani madafan iko. Duk abin da suka ga dama za su yi, za su iya yi. Amma haka suka shuɗe suka tafi suka bar addinin. An yi su a zamanin su Imam Ahmad bin Hanbal, a zamanin magabata na ƙwarai an yi su waɗanda suka yi suka, suka yi mummunan lafazi game da addinin musulunci, kuma suna riƙe da mulki, al'umma suna ƙarƙashin su. Amma Ubangiji subhanahu wataala ya murɗe su, Allah ya kashe su, Allah ya halakar da su. Tafiyar tasu ya zama ba a jin ɗuriyarta, sai dai a karanta don tarihi. Yau ina suke? Babu su. Amma ina sunnar? Har yanzu ga sunnar, har yau har gobe ana riko da sunna kuma ana bautar Allah da sunna. Saboda haka kar wani abu ya tayar ma da hankali game da hayaniyar Yahaya Dan Masussuka. Zamani ne kuma lokaci ne, a kowane lokaci a kowane zamani ana fuskantar matsaloli da cakulkuli, ana fuskantar ƙalubale daga wajen ire-iren mutane irin su Yahaya Dan Masussuka. Amma kuma cikin ikon Allah, wannan guguwa in ta zo sai ta tafi, ta kwashi iya abin da za ta kwasa ta tafi. Wata guguwar ta zo ta kwashi iya abin da za ta kwasa ta tafi. An yi Abdul Jabbar, an yi Abdul Jabbar, sun yi amfani da tarurruka, an yi Zazzagi, sun yi amfani da tarurruka. Bini bini yanzu ka ɗauki Abdul Jabbar, nan da nan ka ji an ce za a yi taron katama, za a yi taron wane ne, maulidi a unguwa kaza, za a yi taron kaza. Suna amfani da wannan tarurruka ne don su nuna wa waɗanda suka ɗauke su kwangila cewa ga nasarar da ake samu. Hakan ka ɗauki Zazzagi, a yi taron yaumu kaza, a yi taron yaumu kaza, a yi taron yaumu kaza, a haɗa mutane a yi fareti, ana nuna wa duniya ga fa nasarar da suka samu, don waɗancan ƙasashen da suke ɗaukan ɗawainiyarsu su ci gaba da ba su taimako da agaji. Da haka makirci ne salo iri-iri, Amma kowa ya sani Ahlus Sunna su ne suke kan gaskiya, don haka babu wani wanda ya tsare mana gaba muka kasa ture shi ta fuskar hujja, wallahi babu. Ya haɗa masu suka a yau idan ya amsa ƙalubalen da muke jefa masa cewa ya fito a yi muƙabala da shi, wallahi na tabbatar sai an yi layi sama da mutum 1000 wanda suke buƙatar su tattauna da shi kuma su ƙure shi ta fuskar dalili, ta fuskar hujja. Suna zaton cewa in an zo muƙabala wannan taratsin shi zai yi. A wajen muƙabala ba za ka yi wannan taratsin ba. Dole ka yi laushi, dole ka bi ka'ida, dole ka bi doka, dole ka bi tsari. To suna tunanin aka zo muƙabalar zai yi irin wannan taratsin da wannan cin mutuncin da wannan zagin. Wallahi ba zai ba, ba zai ba. Yadda Abdul Jabbar ya cika baki ƙarshe Ubangiji ya kunyata shi, wallahi kunyar da ya dan masussuka zai shiga idan bai tuba ba sai ya ninninka na Abdul Jabbar. Ta haka kada wani ya tayar muku, kada wani ya tayar muku da hankali, wane ne sun je sun haɗa kai, sun je za su yi wane ne, duk su yi su gama. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Akwai abin da zai zo ya farraka su, akwai abin da zai zo ya raba su, amma dai ba za su yi nasara ba. A kullum gaskiya dai gaskiya ce, ba don tarin yawa ba. Gaskiya gaskiya ce saboda ƙarfin hujja da kuma tabati da kuma tabbatuwa akan gaskiya. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka ba mu juriya da haƙuri akan gaskiya. Waɗanda suke kan ɓata, Ubangiji muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su. Allah Ubangiji ka yi mana maganin waɗanda suke ƙoƙarin kawo hatsaniya da hayaniya a cikin sha'anin addininka. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.